Adar Nation.
Kai goga, na baka labari yaron can ka. Wallahi nake ce ma yaron can wa kwana biyu mutum na abinci wa bai ci na. Ni ban san komai an matsala, ya dai ce min dai wato ordinateur ke ce min tana shiga tana hitowa, ban san komai ta ce ba ko me. Na ce mai a kai ta wajen gyara, ya ce min Laraba nan sai a hankali. Ko da shi ka sani kai da kanka mutum ya Laraba nan sai a hankali. Ka sun kai da sallar wanga shi me yake da suna sun tsaye ta Allah sai haƙuri, dan saboda hakan nan yanzu ko abinci bai ci da kyau, ka gane. Saboda yanzu ma ko abinci ka mun ka tsaya muna ci ne shi bai wuce shi loma uku ba kawai mutum na ya bari sai a hankali ya yi. Awo mutum ya sai a hankali wallahi, ya ne za a kai.
Wallahi haka ne na waƙa, ni ma na ga yaron ya lalace kai, sai da wayi za a ci haka. Wallahi abinci da ɗan taɓa ko ran nan ma mun zama za mu ci abinci tare shi, ko da ɗayan ɗiwa biyu da uku ya ci min wai ya ishe shi. Yana tambayar shi mene ne matsala, yana ma tunani na zaka nan tambaye ka mina na matsala ka.
Kwamfutar ɗan ta kai mutum na kwamfutar ɗan ta. Dole komai a tsuntsa cikin kwamfutar ɗan ka mutum sai a hankali da awo. Ya rige abin gana sabo na kasan shi sabo sai a hankali mutum ya. Awo. Amma dai ba a rasa za a yi ka awo. Aboki nake ce ma yaron can na ce ma mutum ya matsalar ɗan tashi ba ɗan ƙarama ta bari na ga yaro ma yanzu ya ɗan fara bugawa ka gane. Awo, saboda yanzu ma da kwamfutar can tashi ta lalace nake ce ma sai a hankali. An fara ci abinci sai su ma ya ce abinci ya ishe shi ka gane. Su kwamfuta ga mutum ya nace kuma su kuka cikin ta ko a ta shiga duniya kawai mutum ya. In ta rige ta lalace sai ta kai wa Laraba kun kai mutum ya ta rige ta kai wa Laraba sai a hankali ke kai abin ka a ce yi ma shi kuma a koma ba shi. Au, kai ka ji inda matsala ya zo. Ka kai ka ɗan samu ka ɗan daddage su gani ko da abincin nan samu mu ci kawai rana. Su ga haka ne.
Ba matsala, zan je in ɗan abin gangani in.
Au, duba mana shi ga gani ya ne tsarin nashi. Wallahi ni ce ma harkar ga wallahi sai a hankali kai. Duba mana shi da hankali gani. Wa alaikum salam.
Muna lafiya?
Wallahi lafiya lau.
Ya tsarin?
Wallahi daidai.
Ya kwana biyu?
Wallahi sai
Eh, ka gane abin da kawo gidanku? Eh, ka san Ismail wannan yaro kana nan naka.
Eh.
Kamar muna zan yin connection biskan ne. To na ga kwanakin ga yanzu sam ina hau ban gan shi alle mu sam mun bar sako sam da shi kai. Shi ma har na zaka na ce bari in same ka, wai menene matsala?
To dama shi bai ga ma ba dama. Ai ita yan mashin kikar na ji ka haɗi ko babar na take ko ne. Ita ta lalace wajen yan sayan ka sai a hankali ka.
Ta lalace?
Ita ta lalace ko abinci ba ni ce ma bai ci da kyawu ma da an fara ci abinci ya yi ɗan kashi ka uku ta mai.
Kuma yanzu ba ku ɗauki mataki san biskan gari?
Babu wani mataki, shi ya ce min a kai mu wai Laraba, in ka son Laraba sai a hankali ka gane. Ba ta yawa a kai mu Laraba. Na ce mai a samu wani Nijeriya haka mai gyara mu nan ɗan gyaggyara mu cikin mutane ka gane.
So wallahi abokina ka ba mamaki wallahi.
Ko.
Eh mana, kenan ku ba ku da labarin cikin sabon zamanin da muke yanzu.
Na da wani zamani kuma?
Eh mana.
Wanga da muke ciki.
To can ƙasar mu Niger, gari ma na Tawa, akwai wata service wadda ake ce ma Adar Nation. Duk inda kuke cikin faɗin garin nan, ce faɗin duniya ko cikin Niger ma gaba ɗaya gane, daga inda kuke zamane za a yi muku gyaran kwamfuta, ko virus ne same da ku ne za a yi muku gyara cikin
To kai ka gane ni ban fahimce ka ba kaga. Na yi wai ka ce wai daga shi bature na wanda a can Nijar ko muna ni ban fahimce ka ba. Na yi ka yi da Adar.
Nigeria na kamar ka.
Nijar, Nijar.
Kamar ka.
Kuma shi wai kai ka can sha da can Nijar kuma kai ka nan cikin
Lallai abokina na yarda cewa lallai kai an kai an barka. Babu cikin wanga zamani san babu cikin zamanin ma yanzu.
To ni harkar ni kai ba harka kai aka ci na kira wani in ba da oke alo ma lahiya shike.
To yanzu shi Ismail yana yake?
Shi Ismail yanzu a cikin ɗaki.
Eh, to ke mun shi.
Wallahi kenan wani Adar National wai kai Nijar wai ka ce shi bugo ma kira yanzu. To kai Ismail ke to. Ga nan da yaro a ƙarshe ɗan kamun shi ka gane.
To Ismail yana ne? Zo, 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 zo. Ai kwanakin ga duka wani sako da muke yi bisa kan social media na ga yanzu shi na kai.
Kai, ni wallahi kwamfutar gata ni na rasa gane makanta kai. Duk inda zan shiga dai aiki ta virus ya hana min iya aiki ta duk inda zan shiga virus, virus wallahi. Wallahi duba dai ka gani. Inda zan
Wanga mutum yana wanga ƙaramin aiki Adar Nation na.
Kai.
Cikin sauƙi wanga an gyara ta.
Wani ka gane ni ba wai Adar Nation ba matsala. Ni sai yanzu kana Adar na kuma kai ka ci shi mutumin gaba kina ka wani shi shiga.
Ka gane Yanzu gwada za mu ka gane. Yanzu kai Ismail, wani muna IP in laptop.
A babu matsala.
IP. So akwai kuɗi cikin wayan naku? To ba mu wannan naku.
Na wata.
Ba mu kuɗi. Salamu alaikum. Muna lafiya. Ya ne Adar Nation? Eh, gashi IP, bari mu aika muku yanzu. 192 168 43 09. Gashi nan sun azo mini mot de passe. 9 F K L. Insha Allah.
To yaro ta shi kuma maganar su arna su ba turawa su ba gwai su ce sai a gyara. To dai bari shi. Za ka yanzu minti nawa ka ganin kan dai abin shi.
No, wannan kai cikin mun suka wannan.
Assalamu alaikum. Ya ne. Ya ne. Wallahi ya di ba gani yanzu komai lahiya lau ka ta gyaru ka ni ban san ma wanda an kai, amma mutum ga akwai basira gare wani suna ne ma.
Adar Nation. Adar Nation cikin Tawa.
Amma abin ya yawo. To yanzu ban fahimta ba, to yanzu wajen bayanan shi da ana ga.
No, mutum na wurin biya da kira. Kawai bisa account ɗin shi ma za ka iya aika da kuɗi shi. Ba ka da account banki ba?
Muna da shi ko ni da kwai muna.
To yanzu ka gane kawai za ka iya aika mishi kuɗin shi bisa kan compte bank PayPal.
Sai ya ba, amma sai ya ba da mot de passe shi.
No, wannan ma ba wata matsala cikin wannan ɓangare, ka gane.
To lalle Adar Nation kai na yaba wallahi. An ce ma cikin mutanen mu a samu haka ai gaba ne kai.
To, salamu alaikum.